Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Bangaren Anna kuwa murna har da sarawa saboda kuɗaɗen da aka turo mata ya yi daidai da waɗanda suka rage ta cika wajen fiddo da autarta. Ta yi wa mami magana suka ɗunguma har fitowa da ta shigo gidan da safe zuwa inda Jannat ɗin take. Taslim kuwa bata bi su ba, tana tsaya tunanin ta inda za ta shiga ɗakin ta fesa turare a kayan Humaira, alhalin babu ko tsinkenta a ɗakin. Ga mutane an cika a ciki, gaba ɗaya kanta ya kulle. Ta fito falon goye da ɗiyarta a baya wacce ko wanka bata yi mata ba. Ga famfas ya cika sai tashin zarni take yi. Ƙazanta na ɗaya daga cikin halayyar. Ƙazamar gaske ce har ma fiye da fituwa, kai ka ce ba nurse ba. Ladidi, dan Allah ki da jiki, ki miƙa wa amarya wannan shayin. Yarinyar ta ƙi cin komai. Ni bari na je na ga ko masu kai kayan can gidanta sun tafi. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Baba Amina ke maganar bata ko lura da Taslim ba, ta fice da sauri. Ladidi na amsa mata da to. Wani irin sauƙi ajiyar zuciya ta yi, tana jin wani sanyi a ranta. Ta yi sauri ta faɗa kicin ɗin. Suka gaisa da Ladidi, ta dubi tire ɗin mai ɗauke da filas da kuma kofi, sai kayan shayi da plate wanda aka soya kwai a kai aka rufe. Ladidi, don Allah duba min akwai ragowar fulawa? Ta amsa da to, sannan ta shige sto ɗin da ke jingine da kicin ɗin tana faɗin ba za a rasa ba, bari na duba. Taslim a gaggauce ta fito da ƙullin maganinta cikin zanin goyo. Ta kunce ta buɗe kwan ta barbaɗa kaɗan a sama, ta rufe ta ƙara buɗe murfin filas ɗin. Shayin ta zuba ciki kaɗan ta rufe ta jijjiga ta ajiye. Ganin Ladidi na shirin fitowa ta yi saurin tura magani cikin zani ta saita tsayuwarta. Ladidi ta fito riƙe da ƙaramin buhun fulawa ta ce, "An ci sa'a kin samu ba yawa. Ki ce mutumin naki kike son ci." Tana nufin ɗan wake. Taslim ta ɗan yi dariya ran ta fari sal ganin a sauƙaƙe ta aiwatar da guda ɗaya saura ɗaya. Kamar kin sani, don Allah taimaka ki yi min idan kin miƙa saƙon Humaira. Ya aka kika san na Humaira ne? Tambayar da Ladidi ta jefo mata kenan, ta ɗan ji faɗuwar gaba kaɗan. Ashe fa bata riga da ta shigo kicin ɗin ba, sai kuma ta basar. A na ji Baba Amina na baki saƙo tana fita. Sai a sannan ne Ladidi ta saki fuska. Auto bari na kai sai na zo na ɗora miki. Daga haka ta ɗauka ta fice zuwa ɗakin su Humaira. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Taslim ta saki. Murmushin jin daɗi ta yi har da ɗan buga tsalle. Lalle idan Humaira ta ci a yanda Babandi ya ce za ta ji nan duniya ba ta son auren Fadil. Shi kuwa turaren da za ta fesa a kayan da Humaira za ta sa zai yi sanadin da za ta haukace ta bi duniya. Da wannan farin cikin ta fice daga kicin ɗin. Sai dai me bayan awa guda ta shiga ɗakin don ta ga irin sauyawar fuskar da Humaira za ta yi don borin ba ta son auren Fadil ɗin. Amma ta tarar ma waya take yi da Fadil ɗin tana doka murmushi, 'yan matan ɗakin na tsokanar ta. Wani zafi da jiri ta ji a ƙirjinta da kuma jikinta, jiri har yana so ya kayar da ita. Tana da tabbacin Humaira ce ta ci ta sha shayin da ƙwai don har shigowa ta yi da zummar neman wani mayafinta a sif ɗin Raihana. Ta tarar Humaira tana yagar ƙwan tana loma a baki, amma ya aka yi bai yi tasiri a jikinta ba. Ke Taslim, lafiyar ki kuwa? Ta dubi mai tambayar, Saude ce diyar Baba Amina da ke aure a Zaria. Babu komai, kaina ne ke ciwo tun safe da shi na kwana. Ayya, ai sai ki nemi magani sannu. Ta amsa da yawa tana murmushin yaƙe da kallon Humaira. Ta sa kai ta fice za ta nufi ɗakin Anna. Sai ta hangi kaya a hannun Raihana za ta shiga falon Abba da su, wanda baya nan ya fice zuwa wajen ɗaurin aure. Kayan waye wannan? Taslim ta tambaya da ɗan sauri. Raihana bata ko kalle ta ba, dan haushin su take ji su dukansu. Ta amsa, na Mrs. Fadil ne insha Allah. Wannan Mrs. Fadil ɗin da ya bakanta ranta sosai ta ja tsaki. Raihana ta fice tana waƙar ko an ki ko an so aure zai ɗauru. Ta sani da ita take, ba ma haka waƙar take ba, amma dan ta ƙona ranta ya sanya ta juya shi. Wallahi ba dan da wayanta aka haifi Raihana ba, za ta rantse ba jininsu ba ce yadda ta fifita su Humaira sama da su. Wata ƙofatai tana ganin Raihana ta shige ɓangaren Abba, ta ajiye kayan ta fito bayan ta jawo ƙofar.
Kawai ta murɗa amma bata zare shi ba, ta wuce ɗakin su da zummar taso Humaira da ta yi wanka ta je ta shirya a can, saboda mutane sun yawaita a ɗakunan su. Cikin sa'a kuwa ta yi sauri ta afka ciki, ta ɗaga kayan, ta fiddo kwalbar turaren da ta fesa a jikinsu sosai, ta mayar yadda ta gansu ta ajiye. Ta buɗe ƙofar ta fita, ta rufe, ta faɗa sashin Anna tana dariya. Ai idan kin san wata baki san wata ba. Babandi ya ce min sai kin haukace kin bi duniya. Wannan ranar nake jira. Maza je ki Mrs. Fadil ki sanya kayanki, uniform ɗinki na asibitin Dawanau. Tana kaiwa nan ta fashe da dariya. Sai a lokacin ne ta samu nutsuwar shiga wanka. Yarinyar ta can ta jefa ta wajen Ladidi don a yi mata wanka. Zuciyar ta fari kal za ta zama matar Fadil. Gama wayarsa da Humaira ya shiga wanka. Bayan ya fito ya kammala shirinsa tsaf cikin shadda ruwan gora ta sha aiki. Kyau iya kyau yayi. Dogo mijin doguwa, ga cikar zati, ga kyau, ga haiba. Fadil kenan ya fito falon su inda IBB da su Idris abokanansu ke jiransa. Nan suka sanya mishi ihu da zuzutawa haɗuwar da ya yi a yau. Ga ka angon Humaira, ya yi murmushinsa haɗaɗɗe, ku tashi mu je, dama shi muke jira, yana so amma yana ɓata mutane lokaci. IBB ya faɗi yana hararsa don tun ɗazu suke zaman jiransa. Sai da ya shiga kawai ya gan shi ya yi ɗaiɗai a kan gado, yana waya da Humaira. Fadil ya yi dariya da fararen haƙoransa da dimple suka fito. Sorry, mu je to. Daga nan suka fito gaba ɗaya, ba su kowa shiga ɓangaren anti amarya ba, saboda cunkoson jama'a suka bari akan sai sun dawo. Akan idanunta ya shiga mota suka fice daga gidan. Ta ji saukar hawaye a kuncinta. Ta saki labulen ɗakin antin nata ta juya zuwa ciki. Zama ta yi ta shiga kuka kamar ranta zai fita. Wato Fadil ya rantse ba zai aure ta ba. Humaira ya zaɓa sama da ita. A wannan hali Rabi'a yarsa ta iske ta. Haba Murja, wai sai yaushe zaki sa wa zuciyarki dangana? Ta ɗago fuskarta tana dubanta, gaba ɗaya ta yi wata irin rama da baƙi, dama rabin farin na mayuka ne, har wani ja take yi kamar na soyayyen ƙosai. Anti wallahi ina son Fadil, Rabi ta zauna a gefenta, amma shi kuma baya son ki. Wannan bai isa ya sanya ki haƙuri da shi ba, ki rungumi mai son ki ba. Anas ƙanin mijina sai bin keke kina wulaƙanta shi. Anti shaye-shaye fa yake. Sai me, kar ki manta ya fi mijina kuɗi sosai. Ke dai ba burin ki ki yi auren kuɗi ki huta wa ranki ba. Mu ɗin ma ai fatan da muke yi miki kenan. Ki rungumi ƙaddara, ki aminta kawai a ɗaura muku aure. Kina haifar masa namiji shikenan, mu burin mu zai cika, kin zama matar gida. Wallahi a yadda halittar fatar ki ta ƙara munana, Fadil ba zai taɓa kallon ki, bai ji yana son ki na aure balle sha'awa. Ki yi haƙuri, ki lallaɓa rayuwarki da auren Anas, kar ki yi saki na dafe. Wataƙila ma sai kiga sanadin soyayyar da kike yi masa Allah ya shirye shi, sai kiga ya sauya daga yadda kika san shi. Mu dai ki zama matar gida, ki haifar masa ɗa namiji, dukiyarsa ta zama ikonki. Rabi ta dinga yi mata famfo har a ƙarshe ta ji ta saduda ta amince da hakan. Da wannan murnar da farin ciki ta kira Anas ta yi mishi albishir cewa ai Murja ta amince da batun aurensa. Shi ma ya yi farin ciki sosai ya kuma ce a bashi Murja ya ji daga bakinta. Nan ta sanar da shi haka ne ta yi na'am, har fito ya yi mata a kunne ta cikin wayar tsabar farin ciki. Ita dai ta yamutsa fuska, ai gwara ma ta yi kuɗin ta nuna Fadil ba shi kaɗai ne da arziki ba. Ta shirya tsaf cikin leshi da Raihana ta tanadar mata. Raihana na ƙoƙarin miƙa mata sarƙa. Ta ga Humaira ta yi wani dim lokaci guda kuma idanunta suka kaɗa, ta riƙe kanta ta shiga tare. Masha Allah, ga ango nan da tawagarsa nan shigowa. Faɗin wata mata nan aka hau gyaran hanya suka shigo da sallama ɗauke da abokanansu kowannensu cikin gayu, matasa masu jini a jika ga ruwan arziki. Ummita ta kau da kai daga kan Ridwan tun ganin da ya yi mata, ya zuba mata mayatattun idanunsa kamar ya haɗe ta. Wancan gaya ɗin fa ke yake ta kallo, ke kuwa kin ƙi bashi dama. Rehana ta faɗi ƙasa-ƙasa, tuni ta gyara fuskarta ta fito. Baƙin cikin halayyar ‘yan uwanta ba zai sa ta kasa nuna Humaira murnarta da samun miji ɗaya tamkar da dubu ba. Hararta kaɗan Ummita ta yi. Humaira ko tunda wata abokiyar tsokanarta ta sanya hannunta a cikin na Fadil ta yi ɗib ta kasa magana. Duk iyakar ƙoƙarinta na ganin ta zare, amma gogon sai ya damƙe su tam a cikin nasa. Nan fa aka shiga hotuna bayan an kammala gaishe-gaishe. Fadil ya matsu ko kallonsa ne Humaira ta yi, amma ina kunya bata barta ba. Zuciyoyinsu sai wani zullo yake na farin ciki. Huzi na tsaye daga baya yana ƙarewa gidan kallo da mutanen da ke ciki. Bai san mami ba a fuska, hakanan ita ma balle ya yi tunanin za ta gan shi ko kuma shi ɗin ya ganta. Yana kuma da tabbacin zai wahala wani cikin su Humaira da Ummita su iya gane shi a ganinsa abu har an kai shekara zai wahala su gane shi. Ke Ummita, yaron nan dai ɗuminki yake son ji.
Faɗin Hajjo tana mai miƙo mata shi bayan ta je sun kammala hotuna da su Fadil an gaisa. Hankalin Wizi gaba ɗaya yayi kansu. Ummita ta ci wani irin kwalliya da blue lace, ta yi kyau tsaf. Ahmad ɗin ma shigar ƙananan kaya aka yi masa. Ya yi ɓulɓul abinsa yana kallon su cike da wani irin ƙauna da bai san daga sadda ta faru ba. Ya bi Ummita da kallon sama har ƙasa. Ta ƙara zama wata yarinya sharaf da ita. Daidai sadda wani ya ƙarasa kafin Humaira ta kai ga sa hannu ta karɓi Ahmad, ya ce Hajjo ta miƙa masa shi. Wani ƙululun baƙin ciki ya tokare a wuyan Wizi. Wannan wani ɗan iska ne haka? Dama ya kula da irin shishigin da yake yi wa Ummita. To kuwa bai isa shiga tsakaninsa da ɗansa ba. A yau zai raba su da wannan farin ciki, ya ɗauke jininsa, idan ya so daga baya ko Ummita ya dawo ya sace. Shi ya jima zai iya aurenta su rayu tare. Ummita ta dubi Radwan ya kashe ta da wani sayayyen murmushi, ta yi ƙasa da kanta. Ganin haka Hajjo da murmushi ta juya ta bar musu wurin, tana mai fatan alheri a can ƙasar ranta. Ta tabbatar idan har wannan auren ya tabbata, to shakka babu Ummita ma tana cikin layin masu dace a rayuwa. Tana da labarinsa a bakin su Raihana da Humaira a sadda suke koɗa shi duk don su nemi ƙafa a zuciyarta. Ni ake ta yi wa yanga, ɗan nawa ma rowa ganinsa ake yi min? Duk sadda ya kira Ahmad da ɗansa wani daɗi take ji, amma take kannewa. Yanzu ma bata ce komai ba sai kau da kai gefe. Ya taka zuwa inda ta mayar da fuskarta, idanunsa ya kai ga Wizi. Ganin haka Wizi ya kau da kai da sauri yana kallon wani ɓangaren. Amma tun sadda aka shigo yake lura da shi, gaba ɗaya zuciyarsa bata yarda da shi ba. Mama tana tambayar yaushe zaki je ta ganki. Kin san fa na ce mata sa rana ne kawai yayi saura, kin amince. Ya ƙara shi da ɗan ɗaga gida, ta zaro ido gami da ɗan dafe ƙirjinta. Ni da kaina na ce maka na amince? Ya ɗan bi bakin da kallo yana murmusawa kafin ya maida idanunsa a kanta. Ta kau da kai ta rasa dalilin da idanunsa ke mata wani irin kwarjini. Ko baki furta ba, a idanunki sun fallasa sirrin da ke cikin zuciyarki. Ta kasa cewa komai sai gifta shi da ta yi ta wuce, murmushi ɗauke a fuskarta. Shi ɗin ma bin bayanta da kallo ya yi cikin murmushi har sai da Idris ya ɗan buga kafaɗarsa. Ya basar gami da miƙa Ahmad ga 'yar yarinya kuma jika ga Baba Amina da ke ta faman miƙa hannu wai sai ya bata shi. Ta karɓe shi.